Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta 2 ga watan Ramadan, wata mai albarka, watan al'itqu minan nar, ‘yantarwa ga barin shiga wuta. Allahumma ja'alna min utaqa'i shahr Ramadan. Watan da kullum mala'ika kan ce, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi sharri aqsir walillahi utaqa. Kai mai son alkhairi ga lokaci yayi ma'ana, mai son sharri dakata, Allah na da bayi da yake ‘yantarwa duk cikin wannan wata. Watan da har bakin mai azumi kan ɗan yi bashi-bashi, shi wannan bashin Allah ya fi son shi sama da yadda yake son almiski. Watan da a aljanna akwai ƙofa mai suna Arrayyan, ba masu shiga aljanna ta wannan ƙofa sai as-sa'imun. Allah ka samu ne. Gashi nan damar ta zo, Allah yana so ya ga rige-rige ɗinmu wajen tilawa Ƙur'ani, wajen karantar da Ƙur'ani, wajen ciyar da abinci, wajen rashin kasala, wajen, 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 wajen. Allah mun san ba mu da iko ƙarfi, Allah ka tallafa mana. Tambaya ta zo cewa malam mutum ne, mace ce ta mutu ta bar ‘ya'ya mata har guda uku. Iya abin da ta bari. Sannan kuma da ‘yan uwanta mazaje shaƙiƙai. In ka ce shaƙiƙi, wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Na ce to ni yawanci tambaya game da rabon gado na da santsi, amma wannan amsar a fili take insha Allahu ta'ala. Dangane da amsar wannan tambaya, da ƙur'aninku na kusa kuma yana kusan, sai ku maza ku je aya ta 176 cikin sura ta 4, Suratun Nisa, don amsar tana cikin wurin. Idan mace, tunda tambayar kenan, ta mutu ta bar 'ya'ya mata guda uku da shaƙiƙai, to dama su waye masu cin gado? 'Ya'yanka na tsatso za su gaje ka. Allah ta'ala ya nuna mana kafin na karanta ayar, waɗannan 'ya'ya mata da har suka kai uku suna da thulutha ma tarakat. A kasa dukiyar gida uku, misali in ta bar 90,000, a kasa gida uku, a ba 'ya'yan 60,000, domin shi ne two third, thulutha. Domin Allah ta'ala ya ce, fa in kanata ithnataini falahuma thuluthani mimma tarak. Idan 'ya'ya mata da aka bar su sun kai biyu fasa'ida and above, to a kasa dukiya gida uku, a kwashi kashi biyu. To su 'ya'ya maza fa, don cewa ta yi, to ai malam cewa aka yi su waɗannan mazan ba su da gado, muka ce a'a, suna da gado mana, amma gadon su ba ɓangaren kaso ba ne, kason asibci ne. Menene asibci? Usuba. Duk mai rabo ya kwashe rabon shi, abin da ya rage fali aula zakari. To tunda akwai 'yan uwanta shaƙiƙai, abin da ya rage za su kwashe, saboda shi asibci yakan zo ta fuska huɗu ne: fuskar ubuwa, bunuwa, ukhuwa, umuma. To na akwai ukhuwa ciki. Da haka tunda abin da ta bari kenan waɗannan 'ya'yan, to amsar kenan waɗannan mata, ina maimaita, za a ba su thulutha ma tarakat. Har na ba da misali, 90,000, in ka kasa ta gida uku, kowane kaso akwai 30,000 ne. To kashi biyun uku shine 60,000. Haka za, amma inda 'yar ce ita kaɗai ta bari, to za a ba ta ainihin rabin dukiya. Lahan nisf, bintu sulb, lahan nisf. Haka ne ko?
Na'am.
Saboda in mutum ya bar 'ya mace zalla, ita kenan tinkwal abin da ya mutu ya bari, ya bar miliyan 100, sai a bata miliyan 50. Ji rabon mai duka, wanda shi ne ahkamul hakimi. Saboda ina fata 'yar uwa mai tambaya, Allah ya sa amsa ta kai gare ku. Ai shikenan, ai daga bi fasa'ida, fasa'ida and above.
Ai kamar wata tambayar ne wanda ban son kawo ta ba, amma zan faɗe ta ko da amsa ba yanzu. Mutum ne ya mutu sai bar uwa da uba, ba abin da ya bari. Uba me za a bashi? Sai mu ce a uwa me za ta ɗauka dai, a ba ta sulusi. In ya bar 30,000 za a ba uwa 10,000. Haka ne? Ba shi ne sulusi ba? To ragowar fa uba ya kwashe. Asibci ke. Kun gane ko? To wannan misali. To amma idan misali da ya mutu sai zamanto ya bar 'yan uwa ne, za a ba uwa nawa? Sudusi. Har kaso in ya wuce haka akwai inda Ibn Abbas ya saba da aka ce 'yan uwa sun wuce guda biyu. Wannan matsala za mu koma kanta daga baya. Wannan dai ita ce amsa ta farko saboda gautsi na rabon gado. Amma amsa farko kenan, na ba da misali ne kafin tafasil ya zo. Ɗai kenan. Na biyu, jelar raƙumi a gurguje. Jelar raƙumi na zan ɗauko ne daga wato bayani na magabata. Imamu Shafi'i ne wani ya tambaye shi, yanzu ya Imamu Shafi'i, ce na'am. Kun ce da mu Allah ya halicci shaiɗan daga wuta ne? Ya ce ƙwarai kuwa. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu. To ya za a yi kuma Allah ya masa azaba da wutan? Wani irin hankali ne irin naku haka? Yana tambayar Shafi'i. Yaya wutar da Allah ya halicci shaiɗan kuma mai azaba ya ji zafi? Wani lokaci baka buƙata ka ba da aya, baka buƙatar nasi, ka ba da naushi kawai. Sai Shafi'i sai ɗibi ƙasa, curarriyar ƙasa, kwaɓaɓɓiya, sai ya maka mai, sai ce a'a, ya ce a ba da ƙasa Allah ya yi ka ba. To ya ka ji zafi? Shi baka da hankali. Ai shi logic ɗin shi da wuta aka yi shi ɗin. To kai daga me aka yi ka? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum. So kaga wato hankali ne na rashin mai tunani kawai a wurin. Daga ƙarshe ɗaya daga cikin magabatanmu ya hakaito mana cewa wani Bayahude ya sayar da rijiya, ka ji fa, ga wani musulmi. An biya kuɗi an ƙare, sai Bayahudin ya dawo. Ya ce, "Malam, ni rijiya na sayar maka banda ruwa." Imagine. Aka dinga tafka rigima. Sai gaban ɗaya daga cikin alƙalai mashahurai na musulunci. Ya ce, "Bi'tuhu bi'ran, wa ma bi'tuhu alma dakhil al-bi'r." Sai ce, "Hadha ma aqul, ma aqul, tayyib." To tunda yake haka ne kuwa, kwashe ruwanka. Mafitar kenan, kwashe ruwan ka bar shi da kangarwar rijiya. Ya ce, "To ai ba zai bai kai ma ba zai yiwu ba." Kaga nan baka buƙatar nasi. Na biyu ya ce da shi, to abin da za a yi, rijiyar da ya saya zai ci gaba da maka kiwon ruwan da ke ciki, zai ma gadin ruwanka, kake biyan shi. Waɗannan suna kiran shi mai faddur raddil mufhim, raddi na kai tsaye. Ɗalibin ilimi ya mallaki irin waɗannan techniques ko da matsala ka taso yau da gobe. Allah ka samu dace.
Amin.
Za mu tashi aya ta 60 da nawa ne? To, iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون.
قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم العظيم المجيد: وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به. Idan waɗannan kafiran da kuma Yahudawa misali suka zo gare ku, ya ku muminai, qalu, sai su ringa gaya muku, amanna, ai mun yi imani. Kamar da Allah ya faɗa a Baqara: wa idza laqul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shay'in qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Sai su ce mun yi imani. To kuma wannan dabara tana nan har a zamanin yau. Idan ana son a rikirkitar da musulmi, sai a zo da sura ta ai an yi imani, kamar abin da wasu Kirista ke a yanzu ai. Sai su yi shiga da babban riga da rawani da gemu da kandiri, amma batattu ne, Kiristoci ne, suna kiran kansu wai bazata, wai suna musulmi bazata. To ai shi addinin gaskiya baya yaudara ai. Menene na yaudara? Addinin naku ya rasa tabbas kenan. Musulunci zai yaudara ne? Ai ita zuma ba ta buƙatar kai tallanta, maɗi ake wa talla. Ka ji ɗaya zai na karanta yana kakkarya Ƙur'ani wai don kai da musulmi ne shi, don yaudara. To kuma abu ne mai sauƙi a cuci ƙauyawa da musulmi. Ku zo birni ku yi mana, ai keke da keke da ku, da kun san kan ƙarya kuke misali. Shi musulunci is not deceptive. Ba ka taɓa jin an ce Imamu Michael ko Imamu John su ne zai ga an ce ainihin Pastor wane ne, Yahaya, Dawuda, Suleiman, saboda yaudara. To haka ɗin kan zo muna faɗi don kar ka samu kanka cikin irin wannan ruɗu da ɗirkaniya. Kun gane ko? Wato wa idza ja'ukum qalu amanna amma wa qad dakhalu bil kufr, amma sun shigo ne da kafirci. Wa hum qad kharaju bihi, sun fita kuma da kafircin ne. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah shine mafi sani kan duk abin da suke ɓoyewa. Ma'ana idan mutum ya ɓoye kafirci, Allah ya sani. In ya ɓoye munafinci, Allah ya sani. In ka ɓoye yaudara da mugunta, duk dai mai duka ya sani kuma zai yi hukunci. Saboda kar ka yadda ka ɓoye sharri a zuciyarka, domin Allah ta'ala ya san abin da ya ɓoya da abin da ya bayyana a cikin duk abin da muke yi. Ko kaya ne a kasuwa, kar ka ɓoye da wata manufa don ka karya wani, kar ka yi haka. Ɗalibi ne a makaranta, sai ya ɗauke notebook na ɗalibi ɗan uwan shi don jarrabawa ta ƙarato, don kada ya samu abin wato muraja'a don ya faɗi. Duk yana faruwa, shi ɗan ba abin da ba yi. To kar mu yi haka, Allah ya tsare mu ya kare mu. Watara kathiran minhum, kakan ga da yawa daga cikin kafiran nan, yusari'una fil ithm, suna gaggawa, suna rige-rige wajen aikata al-ithm, zunubi, wal udwan, da wuce iyakar Ubangiji, wa aklihim suht, na'am, da cin da suke maharam. A cikin hadisin Qabisatu ibn al-Makhariq, hadisi tabbatacce, Qabisa ya ce, ya Rasulullah, na ɗauki nauyin alkawari zan biya ma wani buƙata, to na zo wurinka ne ina roƙonka ka bani abin da zan biya wannan buƙatar. Ya ce, to zauna Qabisa, idan sadaka ta zo na baka. Daga nan sai annabi ya masa wa'azi, ya ce, ya Qabisatu, ya Qabisatu, ka sani roƙon mutane baya halatta sai dan ɗayan dalili uku. Mutum na farko, allazi tahammala hamalatan, wanda ya ɗauki alkawari, wani zan yi ma kaza, zan biya maka kuɗin haya, zan biya kuɗin makaranta, ka ban nauyin yana kaina. Sai ba zama je nema, Alhaji taimake ni zan biya wani kaza. Shi wannan ya halatta dan ba buƙatar kashin kanshi. Ya ce to wannan shine na farko zaka iya tambaya. Ɗaya kenan. Na biyu, ya ce mutumin da annoba ta rincaɓo a kan shi, duk gonan shi ta ƙone, Allah kiyaye, duk shago komai ya lalace, ba shi da komai, shine ja'iha. Ya halatta ya yi roƙo, in ya samu biyan buƙata ya dakatar. Na uku, ya ce da mutumin da talauci ya kai inda ya kai a kan shi, har ma'abota hankali mutum uku cikin jama'ar gari su ce kai, wani talauci ya yi mai sasari, ya halatta wannan ya yi roƙo. Ya ce ya Qabisatu, in ba wannan ba abin da ya samu fahuwa suhut, abin da nake nema kenan cikin kalma suhut, Suhtu ne. A nan ba an ambaci suhtu ba? Ma'anan suhtu shine haramu yake ci. Akaluna lissuht. In a banki kai ajiyan kuɗi aka ƙara maka wani abu interest, suhtu kake ci. A kiyaye. Mutum ya je banki ya samo kuɗi sababbi karkar, sababbi, not mint, ga sunan cikin wrapper, 'yan 100,000. Wani ga sababbin kuɗin nan. In kana buƙata, kawo min naira 105,000 tsofaffi, in baka sababbi karkarkar 'yan 100,000. Me dalilin shi? Wai saboda sababbi ne. Shi ne kawai dalili. Saboda ƙila in ka je ƙauye ai za ka iya burgewa, ce sababbi, mai kuɗin birni ya zo. To wannan biyar ɗin haramun ne, shi ma suht ne. Saboda da kuɗi sabo da kuɗi tsoho, cinikin da za su yi duk ɗaya ne. Haka ne?
Na'am.
To wannan shine misalin suht. Saboda haka suna cin suht. Labi'sa ma kanu ya'malun, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Laula yanhahum.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
Laula yanhahum ar-rabbaniyun. Laula ay fahalla. Waɗannan Yahudawa da suke cin as-suht da riba da sauransu. Kun ga ita fa riba a matsayin suht. Akwai wani zamani da suke kira medieval Europe, medieval Europe. Zamanin rashin wayewan Turawa. A wannan zamanin duk masu ba da bashi da ruwa kashe su suke yi. Suka ce duk wanda ke ba da bashi da ruwa suna kiransu kaskoki masu tsotsan jini, suna kashe su ne. Don ka san ba da banza ba Allah ta'ala ya haramta mai riba saboda illanta da haɗarinta. Gashi kuma tana shigo mana ta fuskoki iri-iri a yau. Ana gyara ta da sunaye daban-daban. Allah ka tsare mu ka kare mu. To sai Allah ta'ala yake cewa ar-rabbaniyun, malaman su rabbaniyawa, suna kiransu rabbi. Ko yau haka suke kiransu. Suna da abin da suka wai rabbinical institutions. Me yasa malaman su na coci, wal ahbar, da malaman coci, rabbi malaman Yahuda, al ahbar malaman ainihin coci gaba ɗaya, dukkaninsu. Me yasa ba sa hana su faɗin ƙarya? Wa aklihim suht, me yasa ba sa hana su cin suht? Labisa ma kanu yasna'un, tir da abin da suke aikata. Wato kenan malamai in suka yi shiru ba su yi magana kan munkari, abu kaza munkari ba ne, to za su yi musharaka kan laifi. Misali, zina ta yaɗu, Allah ya kiyaye.
Amin.
Malamai suka yi shiru kamar suka goyi baya, to suna da musharaka cikin laifin, ko da dai ba su yi ba, ba su ce ai don me kuka yi shiru? Aƙalla ku faɗa mana, kun faɗa ya kun ƙare. Misali, alƙawura ta fuskar siyasa an ɗauka ba cika ba, a yi magana a hanyar da ta dace, ya kamata ka baka. Talauci ya ishi al'umma a ƙasa, malamai su yi magana. Maganar su Allah ya rubuta mata karɓuwa da kima da daraja. Shiru sai a ɗauka daidai ne. Da haka suke cewa as-sukutu alal munkar munkar. Shiru kan munkari munkari ne. Kai hata gudu irin na fanfalaki a kan titi, dole malamai su yi magana. Ku taimaka ma hukumar road safety, gudu da mota da ya wuce iyaka ba daidai ba ne, kar ku halaka kanku. Misali, muhimmin lamari ne. Sace 'ya'yanmu da wasu mutane suka dinga yi a Kano suna kai su kudu, da malamai sun ɗau matakin misali huɗuba bai ɗai a jere, da an taka musu birki. Haka ne? Wanda suke shigo mana da ƙwaya Kano, don suna yaƙan mu da, suna yaƙan arewa da ƙwaya. A masallatanmu ai huɗubobi bai ɗaya, a ce mun san fa abin da ke faruwa, da sai ya checking excesses na masu wannan aiki ɗin. Shiru ɓarna ce. Shiru ba kyau. Kuma tsoro ne shiru ga barin faɗin daidai. Yau ka faɗi abin da yake daidai mana, wa kake shayi ko kake buƙata ya be ka ko tsoron sa? Illa ya ka komai da lokacin shi ne kawai. Na fata an gane ko? Saboda haka Allah ta'ala yake cewa me yasa ar-rabbaniyun da al-ahbar Ba sa hana su faɗin ainihin laifi da kuma cin as-suhut da suke yi. Labisa ma kanu yasna'un, tir da abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
Kafin fassara wannan aya ta 63 cikin wannan sura ta 5 Al-Ma'ida, ƙarin haske kan abin da ya gabata na inda malamai ba sa shiru kan munkari. An yi wani azzalumin sarki, in yi zo sallah a bayan liman sai ce, malam kar ka sake karanta mana sama da aya ɗaya duk sallah, kar ka sake, in ba ka ba za ka gani. To malam yana tsoron sarki, yana gudun kar a yi masa abin da bai kamata ba. Kuma mutane suna son a ja ayoyin da Allah ta'ala yake so, to sarki ya hana. To sai Allah ya taimaki shi liman da ya zo sallah raka'a farko sai ce wa qalu rabbana inna atana sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabil. Ba shi kenan ba? Allahu akbar. Ba aya bace?
La ilaha illallah.
Ubangiji mun bi shugabanninmu ne, azzalimai sun batar da mu hanya. Allahu akbar. Sarki yana je ce a raka ta biyu, rabbana atihim dhi'faini min al'azab wal anhum lah. Allah ka ba su azaba ninki ba ninki. Ya karanta biyu. Ba aya bace? Cikin al-ahzab? Me laifin malam? Aya yi laifi gun sarki. Sarki ya ga an ɓaro mishi wuta, ya ce malam banda su, kar ka sake karanta su. To shine malam dai bai shiru ba, amma ga hanyar da ya fito sai ya ɓaro makan shi ruwa. Allah ka kiyashe mu da wauta. Wa qalatil yahudu yadullahi, haka ne? Maghlula. Yahudawa suka ce hannun Allah a kukkumce ki. Astaghfirullah. Haka suka ce. Laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Haka suka faɗa. Allah ya ce na ji, Allah ya ji zance da batu na masu cewa Allah matalauci ne, mu ne mawadata. To shine nan suka ce Allah baya kyauta. Shi yake cewa man zallazi wa zai bani rance, Allah ya ba a ce a baki rance. To Yahudu kenan. Kalmar Yahudu an ɗauko ne daga hada ya hawadu haudatan, inna huduna ilai ay raja'ana kenan. Amma suna ganin asalin kalmar Yahudu daga ainihin jiri ne, Yahuza, cikin 'ya'yan annabin Allah Yaqub. Amma sai suka bauɗe ma hanyar annabawan Allah, suka ɗauko ra'ayinsu da duniyarsu da sha'awarsu, suke juya duniya a yanzu. Yanzu kalli dai ta'addancin da ke faruwa a Gaza. Allahu akbar. Rai wajen mutum 30,000 sun tafi. Duniyar kuma tana kallo, an sa ido. Ta ƙasashen Larabawa suna kallo. Abinda zai baka mamaki, ƙasa irin Afirka ta Kudu ita ce ma ta kai ƙara, ba musulmi kuma ba. Suka ce mun ɗanɗana danniya ai a dalilin wato mulkin apartheid, kusan apartheid da suka yi misali. To ka duba, to Yahudu kenan. Su sun yi ma Allah rashin ɗa'a da yawa, sun ce Allah ma ya gaji. Ƙwarai Allah ce walaƙad khalaqna as-samawati wal arda wa ma bain fi Ayyama wa ma masana min lughub. To daga cikin abin da suka ce, yadullahi maghlula, hannun Allah a ɗaure ne, a ƙuƙumci, baya ciyarwa. Sai Allah ce ghullat aidihim, nasu hannun ne aka ƙuƙumce shi. Wa lu'inu bima qalu, Allah wadansu da irin wannan maganar tasu. Bal a ji wannan maganar, ya dawo hannayen Allah biyu mabasutun, a buɗe suke. To nan ne matsala ta aqida ke zuwa. Asha'ira sukan ɗan su yi tawili, a'a, ya za ka ce hannayen Allah ba hannu? To Allah ya ce ya dawo, shi ya faɗa. A'a, ai ba haka ba ne, sai dai ka ce mulku, sai dai ka ce wato ata'uhu, sai dai ka ce rahmatu. Sai muka ce a antum a'lamu amillah? Ku tafi kan aqidar salaf mana ya jama'a. Muddin Allah ya ce hannayen shi, ku ce hannayen, ka kuma kudurta laisa ka mithlihi shay, ba ka huta ba? Ahlus sunna da ya ce hannayen Allah, don haka Allah ya faɗa, shi ya tsira. Kai da ka murɗe ka tankware, kai ake bin ka bashi a duniyar karatu da ilimi a nan duniya da kuma lahira. Ko ba yanda za ka yi. Wanda ya fi mu sanin Ƙur'ani, Annabi Muhammad, ba inda ya fassara fassara bayan da aka yi ɗin nan ba, da ya ce hannun Allah ana nufin ikon shi, bai taɓa. Ballantana ku ce an yi tajisimi. Babu tajisimi, babu kuma ta'tili. Hannayen Ubangiji guda biyu buɗaɗɗu ne, amma ka ɗauka ba irin naka ba ne. Don ya ce laisa ka mithlihi shay'un wa samiul basir. Ba ka huta ba? Yunfiqu kaifa yasha. Allah yana ciyarwa yanda yake so. Baka da kokobo, ka tashi kaga Allah ta'ala ya baka. Bai gagari Allah ba. Ka tashi cikin ka shafalfal, kafin yamma ka ƙoshi. Balbela balbelu sukan tashi sama ba su da abinci, kafin su koma gida cikinsu ya cika. Man alladhi anfaqa alaihinna? Allahu rabbul alamin. To ka yadda da wannan. Kuma arzikinka da mai duka ya tsara ya baka, wallahi zai zo. Kar ka nemi, to ni arzikin bai zo ba, bari ko ta ƙaƙa sai ne kuɗin nan. Kar ka yi haka ɗan uwa. Lokacin ka zai zo. In ba a rubuta za ka samu ba, in duk ganyen Kano danginka ne, wallahi ba za ka samu ba. Ka dai san ganyen Kano da yawa ko? Ba za ka samu ba. Kuma in duk kowa maƙiyinka ne, naka nan dole sai ya zo. To me na damuwa ne to misali kuma? Saboda haka Allah ta'ala ya ce me? Allah yana ciyarwa yanda yake so. Ya ba mai shi ya ƙara mai, mara shi ya rage, sake rage mai. Allah kenan. Sai kaga duk wahalan da kai baka tara ba, sai ƙarshen rayuwa tukun sai Allah ya baka. Ashe ana nufin na magada ne, ba naka ba ne. Yana faruwa. Saboda haka mu nemi arziki daga Ubangiji, arziki mai albarka, mai tsarki, mai kyau. Kar mu nema da haɗama da zari, don babu inda zai kai mu. Kuma wannan shine ke damun duniya a yau, haɗama da sai na kuɗance ta kowace hanya. Allah ka gyara halayenmu. Wala zidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra. Haka ne?
Na'am.
Wallahi abin da aka saukar maka daga Ubangijinka ya manzon Allah zai ƙara ma da yawa daga cikin su tughyanan, shishigi da kafirci. Madadin shi mutum ga gaskiya ya gane, to kuma sai ya sake kafirci. Ku ɗauki misali tarihin Abdurrahman ibn Muljam ko ibn Muljam al-Muradi, shugaban Khawarijawa wanda ya kashe Sayyidina Ali. Kun san tarihi? Abdurrahman ibn Muljam hadha al-la'in al-irdid, sai je gun Sayyidina Al-Hasan, ɗanwa Sayyidina Ali. Sai ce da Al-Hasan, wallahi ina da sirri, ina so mai sirri zan gaya maka abu. Sai ce ina tsoro kar ka ciji kunne na. Sai ce au, wallahi da ka bani abin da zan yi kenan kuwa, zan cizge kunne gaba ɗaya. To me saƙon a ciki? Firasa ta mumini. Saƙon kuma shine, shi Ibn Muljam ga ɓannan da yi, amma bai daddara ba, yana so ya sake. Wa kufra. To haka kafirai suke, abin da aka saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙara musu kafirci da ɗagawa.
Me ke janyo haka? La'alla ko dan saƙo na da'awa bai kai gare su ba. Kila mu mun yi sakaci ba mu iya da saƙon ba. Shi yasa kullum muna sha'awar da'awa ɗin nan wato ta bazama ko'ina. Kano ɗinmu a cika ta da'awa ƙauye da kuma birane, jihohin kudancin Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Saƙon kowane musulmi ne. Allah ka ba mu hali da dama na yadda saƙonka a kowane lungu da saƙo na duniya, kuma ka yadda da mu idan mun yi haka ya rabbal alamin. Aina. Wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha, mun sako mun jefo adawa da ainihin gaba tsakaninsu. Yahudawa na gaba da Kirista su ma haka misali. Saboda ma'abota ƙarya kullum cikin rigima suke, amma abota gaskiya ba rigima, sai dai soye-soyen zuciya kawai da kauce mu, amma hanyar ɗoɗar ce gaba ɗaya. Duk rigimar Ahlus sunna ba mai cewa ai Allah uku ne. In dai ka kwankwaɗi sunna ba mai cewa misali Allah yana ko'ina, ba da mu ba ne. In dai ka san sunna ba mai cewa ba za a ga Allah ran lahira ba. Haka ne? Aƙidar ɗaya ce. Ba mai inkarin azabar kabari, Allah ka kiyashe mu, ko kuma neman kabari. Aƙida ce sunniya, kowa na kai. Kawai saɓani ne yau da gobe wanda kuma ɗan adamtaka ne wannan. Araftum? Saboda haka Allah ta'ala yake cewa ba abin da zai ƙara musu illa tughyanan kufra wa alqaina bainahum al-adawata wal baghdha'a ila yawm al-qiyamah. Daga nan har zuwa ranar alqiyama. Me ma'ana alqiyama? Tsayuwa. Me yasa aka kira qiyama qiyama? Eh, saboda yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ran da za a tsaya gaba ga Ubangiji. Za a tsaya hufatan uratan ghurlan. Hufatan za a tsaya fyalfyaci. Fyalfyaci ma'ana kafa ba takalma, shi ne fyalfyaci ko fyalfyatai. Uratan tiɓirɓir babu tufa. Loɓa ita ma kanta ta dawo. La ilaha illallah. Ghurlan shine loɓa ta dawo. Haka za a tsaya. Muƙami ya ƙare. Isa ta tafi. Jin kai ya ƙare. Duniya an gama cin amfaninta. Wanda suka ci amfanin duniya wajen bin Allah suke da moriya a lokacin. Waɗanda kuma ta ruɗe su, wayyo, tir da makoma gare su. Ku tuna ƙisar bawan Allah can da malamai suka ambace ta da yawa. Salihi ne, ya kwanta barci. Malam sai ya gan shi a bacci yana tafiya a dokan jeji. Shi kaɗai a jeji. Sai dinga jin ƙaran wata halitta mai ban tsoro. Da ya waiga sai ga zaki ne murgujeje. Sai ƙara gudu. Zakin kuma ya ce da wa aka haɗa ba da kai ba. A cikin bacci, can sai faɗa rami. Ko ka ce rijiya. A rijiyar kuma sai ga kumurci murɗaɗɗe baƙin maciji a ƙasa yana jira. Hasbunallah. Amma kuma sai ya riƙe igiya. Igiyoyi guda biyu ya riƙe a cikin rijiyar yadda aka nuna mai. Amma igiyan nan ga ɓeraye, ɓera ɗaya farar ɓera ce. Ka taɓa ganin ɓera fari? Ɗaya kuma baƙa ce. Ɓerar suna cin wannan igiyar. Da gaske suke yi. Dan igiyar ta tsinke, kun san me zai faru. A daidai lokacin kuma da ya ɗaga a jikin bangon rijiyar, sai ga wani rami, sai zuma. Sai dinga lasa. Na lasa. Lasar zuman sai ta mantar da shi halin da yake ciki. Ana cikin wannan walankeluwa saɓatta juyatar, sai farka. Sai gumi, ashe bacci nake. To shi ne je gun wani malami ya ce, ƙato ya ce, wallahi abin da ka gani ɗin nan, wannan zakin nan mala'ikan mutuwa ne. Ba yana bin ka ba? Haka yake bin kowannen mu, matsala ce ta lokaci kawai. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Gaya musu mala'ikan mutuwa a cikin sura mai lamba 36. Ya ce wannan ramin nan da ka faɗa kabarinka ne. Ɓerayen nan guda biyu dare da rana ne, ma'ana Kuma wannan igiyan nan ƙwarar igiyan nan kwanakinka ne, ma'ana yau da gobe ke cinye ma kwanakinka. La ilaha illallah. So symbolical, symbol ne, symbolization. Wannan ɓera farin nan na nufin hasken rana kenan. Baƙin ɓera na nufin me? Yawwa, waqtilafil laili wan nahar. Yau da gobe su suka samu gaba. Ba mu da gemu, mun yi gemu, yanzu kuma farin wata ya zo. Kuma ku jira, haɓa ku za su zo. Allah ya ba mu tsawon rai mai amfani. Kun gane ƴan uwa? Ya ce to wannan ɓerayen nan da suke cin wannan igiyar kwanakinka ne. Zuman nan kuma shagaltar da duniya, yadda duniya take shagaltar da mutum ya mance da matsalar nan kenan. Kar ka ruɗa wannan zuma ɗin. Ana kuma ce kai wannan hikima ta kai hikima. To za ka ce ba haka ba ne? Mala'ikan mutuwa baya farautar mu? Kuma ba kwanakin namu na ƙarewa? Kuma ba ma shagaltuwa da duniyan ne? Ana shagaltuwa. Kowannen mu nan in ya samu wani ɗan jinƙi mai kauri, to sai ya dambe da zuciya fa. Eh to karatun nan barin ɗan huta yau. Na gaji abin nan to Allah na nan, yana nan. Ba wanda ya hana ka ka ji daɗi a duniya. Amma kar ka bari jin daɗi ya mantar da kai babban jin daɗi da ke jiranka. Allah ka samu dace. Saboda haka ya'ani muka jefa gaba tsakaninsu ila mil qiyama. Aina muka tsaya ko? Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Duk lokacin da Yahudu da Nasara da munafukai suka kunna wuta irin ta yaƙi, Allah shi ke kashewa. Kullum suna kunna wata fitina tsakanin musulmi har yau ta hanyoyi iri iri iri. Kaga hanyar da ake bi a yaƙi musulmi a yau wajen guda shida ne, guda ba kuma na ta yawan wannan bayanin da yawa. Kaga dai akwai maganar 'yancin ɗan adam. Dole a ba kowa 'yanci abin da yake so, daga ciki har da 'ya'ya mata, a halatta musu komai, a shigo cikin tsarin addini a rusa shi. Na biyu maganar democracy. Dole ku bi tsarin demokratiya tunda shine tsarin da ake bi a duniya. In ba haka ba kai ba waye ba ne. Daga ciki za shigo maka da komai kuma. Na uku media. Yau kafan yaɗa labarai yaƙin ya koma wurin yanzu misali. Ka ɗauki TikTok, 'yan taktaka. Ka ɗauki Twitter, 'yan tautara, ko da ta koma X yanzu misali logo ɗinta. Facebook, Fasbaka. WhatsApp, Wassafa. WeChat, sun fi ɗari nawa yanzu misali. Kalli dai baɗala a cikin TikTok da rashin kunya da rashin mutunci. Kaga yara ƙanana 'yan mata tsigigi tsigaga suna ayyuka na baɗala a garin musulmi. To hanyoyin yaƙin kenan. To amma sai mu shiga mu ci amfanin abin ta hanya mai kyau. Yanzu ba ga matasanmu suna streaming ɗin karatun nan ba? Ba media ba ce? To amma hanya ce mai kyau a misali. Tun na nufin yana daga cikin hanyar da ake bi a yaƙi al'umma yau. Daga ciki akwai tattalin arziki a karya muku shi. Kuɗin ku ya zamanto ba shi da ƙima, talauci ya ishe ku ya addabe ku. Daga ciki akwai tsari irin na ilimi, a shigo da tsare-tsare a cikin curriculum na karatu kuma dole ku amince da su da sauransu misali. To shine kullama auqadu naran lil harbi atfal, duk lokacin da suka kunna wuta na yaƙi, yaƙin nan wanda za a yi shi gaba da gaba ko yaƙi wanda ke ɗaukan waɗannan ma'anoni da muka ambata, Allah ne ke kashe, ke ɓice, ke kawar da wancanan ka wuta na yaƙi da suka kunna. Wa yas'auna fil ardi fasada, kullun suna yin ta maza a ban ƙasa wajen aukar da ɓanna. Wallahu la yuhibbul mufsidin, Allah baya son maɓarnata. Allahumma ij'alna minas salihin wal muslihin. Barin tambaye ku, wanne ne mutum ya fi so ya zama, muslihi ko salihi? Ina tambayar ku, wanne ka fi so ka zama, muslihi ko salihi? Muslih, ƙwarai kuwa. To me bambanci tsakaninsu? Shi muslih, kaga duk muslihi salihi ne, haka ne?
Amma ba duk salihi ba ne muslih. Saboda shi muslihi ya kirkintu yana kuma kirkintarwa. Kun gane Hausa? Ya gyaru yana gyara wasu. Amma shi salihi khalas wa lazimun laysa muta'addiyan. Shi yasa Ubangiji baya halaka gari wa ahluha muslihun. Amma dan ka zama salihi, a'a, kowa ya je halaka, ba ni na gyaru ba, a'a, kar ka yi haka, kar ka yi haka. Waccan aya da ke cewa la yadurrukum man dalla, la, Abubakar ya ce ba haka ake ne ba. La yadurrukum man dalla idha ihtadaytum, ya ce la, bal murru bil ma'ruf wa nahy munkar. In ba haka ba, idan bala'in ya zo sai ya game kowa da kowa. Allah ka tsare mu.
Amin.
Aya ta gaba.
ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم.
Walau anna ahlal kitab, da mazuwa littafi sun yi imani, wattaqau, kuma da sun ji tsoron Allah. Wato kenan abu biyu ne, imani zaman kanshi yake, taqwa zaman kanta take, amma akwai tadakhuli tsakaninsu. Mutum yana iya cewa ya imani da baka, amma duk muharramat kuma yana yi. Kenan kaga imani ne wanda ba shi da rasid min alwaqi al'amali. Saboda da waɗanda aka ba su littafi sun yi imani suka kuma ji tsoron Allah, kenan dole a yi imani, a haɗa imani da kuma taqwa. Da sun yi haka, lakaffarna anhum sayyi'atihim, da mun kankare musu tuɓa-tuɓai ɗinsu. In ka ce tuɓa-tuɓai a tsohuwar Hausa, shine jam'in tuttuɓe, ba kuma tuntuɓe ba. Tuntuɓe daban, tuttuɓe daban. Tuttuɓe shine zunubi, jam'insa tuɓa-tuɓai, ko ka ce kurakurai da zunubai. A araftum? Da mun kankare musu tuɓa-tuɓansu, wala adkhalnahum jannatin na'im, da mun shigar da su gidajen aljanna irin na ni'ima. Allahumma adkhilna jannata bi rahmatika wa karamika ya rabbal alamin. Walau annahum
ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم.
Na'am.
منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون.
Walau annahum aqamu at-taurata wal injil, ina ma da sun tsayar da dokokin at-taura da Linjila, ai walau annahum tabbaqu al-ahkam at-tawratiyya wal injiliyya, araftum? Da sun tabbatar da dokokin da ke cikin at-taura da Linjila da abin da aka saukar musu daga ubangijinsu, la'akalu min fawqihim, da sun ci daga birbishinsu. Kun san birbishi? Sama, kishiyar ƙarƙashi. Birbishi above, ƙarƙashi under, sama da ƙasa. Da Allah ya ba su arziki, ma'ana sama da ƙasansu, ma'anan magana ke. Wa min tati arjulihim, saboda minhum ummatun muqtasidatun, cikinsu akwai al'umma wadda take kan daidai. In ka ce al-muqtasid, la ifrat wala tafrid, bai bar wajibi bai kuma zarme ya ce shi misali shi kullum azumi zai ta yi har ya mutu ba ranar cin abinci. A kaga wannan kuskure ne. Bai kuma yi wasa da azumin ba, yana nan dai a cikin tsaka-tsaki kenan. Khairul umuri awsatuha, araftum? Wa kathirun minhum sa'a ma ya'malun, da yawa daga cikin su tir da abin da suke aikatawa. Ya ayyuhar rasul.
يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته.
Na'am.
والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad kenan.
Ya kai wannan manzo, balligh, ka iyar da ma unzila ilayk. Ma ai allazi mausulan ko abin nan da muka aiko shi zuwa gare ka, ka fa iyar da shi. Ka je ka gaya ma duniya saƙon nan da muka bayar zuwa gare ka daga Ubangijinka ne. Wa in lam taf'al, idan baka iyar da wannan saƙon ba, la ilaha illallah, to ka sani fama ballaghta risalata, baka sauke manzanci ba. To daɗinta mai manzo Allah ya bari? Babu, babu komai ya iya. Amanna wa radina wa shahidna. Ashabai na cewa wallahi ko tsuntsuwa da ke fiffikawa a samaniya, wanda cikin fiffikawar akwai wani saƙo da zai kai mu ga aljanna, face manzo Allah ya gaya mana, ba abin da ya bari. Saboda haka duk wanda ya zo da wani abu sabo yake son ya raba shi da musulunci, kamar yana tumar annabi ne ya ɓoye wani abu kenan. Haɗarin bid'a ba kaɗan ba ne. Duk abin da ka taho da shi kake son ka soka ma addini ta fuskar aqida ko ibada, wani irin salo wanda aka bashi Qur'ani bai yi bayani ba, to abin da kake cewa wannan abin hanyar aljanna ne, manzon Allah ya mance, abin da kake faɗa fa kenan, kuma haɗari ne. Ko kuma ba mantawa ba, ya sani, ɓoyewa kenan, yayi ha'inci kenan, a'udhu billah. Ko kuma kai ne dai batacce, to amsar dama kenan. Haɗarin bid'a kenan. Abu Aisha Masruq ibn al-Ajda, cikin hadisin Albani kyautata shi, ya ce ya uwar mumine Aisha, ina son tambaye ki amma ina jin kunya. Ta ce tambaye ni irin tambayar da za ka yi wa mahaifiyarka, li'annani Ummul lak, ni uwarka ce, saboda wa azwajuhu ummahatu. Sai ce da ita, Muhammad ya ga Allah? Hal ra'a Muhammadun rabba? Sai ta ce kai, wannan magana taka ta sa tsigar jikina na tashi. Sai ce a'a, ba Allah ya ce zai ba ta hujja ke ai Allah ya ce wala qad ra'ahu nazlatan ukhra. Sai da Allah ya mai shiru, na fi kowaye sanin abin da aya take nufi. Ta ce ba ana nufin ya ga Allah ba ne da ido. Ta ce kaji kaji kaji, ya ga mala'ika Jabra'il ne saukowan shi ta biyu, shine ma'anan magana. Sai ta ba da aya, la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar. To daga nan sai ta ce ai abu uku duk wanda ya gaya maka yayi ƙarya. Daga ciki barin faɗi mahallin shayi, ta ce man za'ama anna Muhammadan katama shay'an umira bi tablighihi faqad a'zama ala Allah al-firya. Ta ja wannan aya. Duk wanda ya ce da kai manzon Allah ya ɓoye wani abu wanda umira bi tablighihi, an ce iyar, to faqad a'zama, wannan mutumin ya gunduma ma Allah ƙarya. Ta ja wannan aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Aya mai lamba nawa? 67. Ya kai wannan manzo, ka iyar da duk abin da aka ce ka iyar, in ba haka ba to baka iyar da manzanci. Sannan ka sani Allah zai baka isma, ya asimuka. Kariyar Allah ga annabi iri biyu ce, in ji malamai. Akwai ismatu himaya, akwai ismatu hidaya. Ismatu himaya ba shari da zai kai gare shi. Farabuhu hamahu. Yahudu an sun masa mugun plan. Banu Nadir suka kira shi ma'aduba, cin abinci, ashe sun tona rami, suka ɗauko tabarma irin ta kalanga, in ka so ka ce karona ko ka ce taronan kaba, suka shimbiɗa. Suka yi Abul Qasim hadha makan. Mala'ika ce ga abin da suka shirya, annabi ya juya. Kaga ismatu himaya ke. Ismatu hidaya, Allahu akbar. Allah ya gama shiryar da shi. La yadhil abadan. Ta ina mutum ke da damar kaiwa ga annabi? Illa ka bi kawai. Saboda wallahu ya asifuna nas. To wannan sai aka sami wato masu rubutun tsibbo. Sai ya je gun malami mai tsibbo, wallahi na zo neman kariyan, za mu baka fahimin ya sami ka minan nas.
Sai a rubuta mai alaya ko a rubuta ya asimukan, sai a yi ƙatoto mi'ara, a sa sunayen abokanan gaban shi da masu hasada a ciki, sai ka tafi. To ba don wannan Allah saukar da Ƙur'ani ba. Wannan muna kiran shi hartaka, heretical isma. Kai ma kana da isma ta hidaya ba Allah shirar da kai ba. Azumin nan da kake yi, ka ɗauka kariyanka ne? Akwai musulmin da ba yanzu haka ba yi, ba shi da isma. To kai ko Allah, kai yanzu ba ɗayanmu da zai iya shiga ɗaki ya ci abinci. Wallahi ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Dalili, Allah ya mana kyautan imani. To ismatu hidaya ke. Himaya kuma, yau da kake bacci hancinka buɗe, ya kare ka? Halittun da ka iya kai kawo su shige ma hanci da kunne, kai ka san su? Amma ka kwanta ka tashi salin alin, kila kunama ta yi ma dambaro a gaban ka sani? Da kana leƙa kana gani sai ka daka wani uban ihu ya tabbata. Amma duk Allah ta'ala ya kare ka. Tashi kana bacci ka ga kumurci, in ka daka tsalle kai gudu ba sai da aka maka misali. Amma duk Allah kare mu, ka tsare mu gaba. Abincin da kake ci baya kubucewa ya bar hanyar shi. In ya kubuce za ka yi tari ya dawo hanya. Ya rabbal alamin. Ko yaro ɗan ƙarami in ka kai mai hannu ido sai rufe ido. This is mechanism. Kowaye in kai mai haka zai rufe ido. Wa ya baka wannan hanya ta kariyar? Allah. To Allah ya ba annabin shi kariya. Mu mun ɗosani wannan alkhairi da Allah ta'ala ya ba mu. Allah shi ke kare ka minan nasi, daga sharrin mutane da alkaba'insu. Allah ka tsare mu daga sharrin masharranta da muguntan masu mugunta, ka tara mu gaba ɗaya akan shirya. Inna Allah, tabbas Allah, la yahdil qaumal kafirin, baya shiryar da mutane kafirai. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Anai kamata mu tsaya. Barakallahu li wa lakum fil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikr al-hakim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fina wa fikum.